Jihohin Benue da Nasarawa ne ke kan gaba a takarar neman kujerar shugabancin jam'iyyar APC ta ƙasa a arewa ta tsakiyar Najeriya. Biyo bayan murabus ɗin da tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya yi a ranar Juma'a. Shiyar arewa ta tsakiyar Najeriya ta fara nuna sha'awar neman kujerar. Saukar Gandujan a ranar Juma'a ya janyo sha'awar masu ruwa da tsaki a jihohin Kogi, Benue da Nasarawa da sauran jihohin arewa ta tsakiya da ke neman a mayar da mukamin zuwa yankin. Duk da cewa ba a bayar da sanarwar a hukumance ba. Amma masu sharhi na cewa tsohon gwamnan na jihar Kano ya fuskanci matsin lamba daga masu ruwa da tsaki daga yankin arewa ta tsakiyar Najeriya, waɗanda suka daɗe suna neman kujerar shugabancin jam'iyyar ta koma yankinsu. Ganduje ya hau kujerar shugabancin jam'iyyar APC ne a watan Agustan shekarar 2023 bayan murabus ɗin Sanata Abdullahi Adamu, wanda ya fito daga shiyar arewa ta tsakiya. Zaman sa shugaban jam'iyyar ya haifar da cece-kuce daga cikin amintattun jam'iyyar ta arewa ta tsakiya. Jaridar Punch ta rawaito sakataren yada labaran APC na jihar Benue James Ogunga na cewa bisa tsarin shiya-shiya na jam'iyyar kamata ya yi a samar da shugabancin jam'iyyar na ƙasa daga yankin arewa ta tsakiya. Wasu masu ruwa da tsaki ma a jihar Nasarawa, ciki har da gamayyar ƙungiyoyin magoya bayan jam'iyyar APC a shiyar arewa ta tsakiya, sun yi kira ga jam'iyyar da ta duba tsohon gwamnan jihar Tanko Almakura a matsayin wanda zai maye gurbin shugaban jam'iyyar. A wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi, shugaban ƙungiyar Alhaji Sale Zazzaga ya ce amincewar ta biyo bayan tattaunawa da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar ne a yankin. Mataimakin shugaban jam'iyyar na ƙasa Ali Bukar Dalori shi ne ya karɓi ragamar mulki a matsayin shugaban riƙo na ƙasa, kuma ana sa ran zai jagoranci al'amuran jam'iyyar mai mulki har zuwa watan Disamba. DW Hausa, Sadiq Muhammad Fage.
DW Hausa, Hausa, Hausa.